Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako, kashi na 56, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku da ƙyar ta rintsa don ajiya cikin dare ta kasa zama waje guda gaba ɗaya, dan ta san za ta iya cin karo da wani mummunan abu. Da yadda wutar abin yake sokar mata zuciya a daren jiya, za ta fice cikin daren ta kai ma boka kuɗin a yi aiki. Boka ya sha mamaki da ya ganta da safiyar Allah, amma kuma abin bai wani dame shi ba, ya gano tana cikin fusata ne. Kuɗi mai yawa ya sake karɓa daga hannunta, tana tsaye tana jiransa tun kan gari ya gama washewa da sanyin safiya. Ya ɗauko mata wani ƙaton ƙwarya. Ya ce, "An gama komai, saura ki gaya mana da muryar wa kike so a yi amfani, wanda idan kishiyarki ta ji dole za ta amsa." Da sauri ta ce, "Majid, muryar Majid za ka ɗauka." Ya ce ta wanke hannu cikin ƙwaryar, ta yakan ba tantama. Ya juya da bayan muryarsa wani iri ya ce, "Murguzali sharbandam." Ya sake maimaitawa, alamar shaiɗanin aljanu wanda za su yi aikin kenan yake yi da su. Ya ce, "Ku kira ta ta zo gare ku, ku jefa ta duniya can da nisa. Daga yau na haramta mata magana da ganiya har abada." Ya yi dariya mai ƙarfi, iska a aukace yake cewa, "Ku tura ta, ku tura ta." Zara sai da ta tsorata, ƙarfin hali kai sai da ta koma gefe. Baƙar guguwa ce ke hautsinawa a sama kamar a fim. Take gani, gashi tana jin muryar Majid a cikin guguwar, ba maraba da muryar shi. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Cikin abin da bai wuce 5 second ba komai ya washe, boka ya bushe da dariya mai ban mamaki. Ta yi tsuru-tsuru tana so ta ji sauran bayanai. Daga can kuma Swan ta yi sallah asubahi kenan, amma wani azababban bacci yana sakat sakat, sai ta koma kawai ta ci gaba. Cikin bacci take jin muryar Majid ɗinta, kusan ya fi na kowane lokaci ma daɗi. Yana cewa, "Pretty love ɗina, zo mu tafi. Ina so na kasance da ke, ki zo mu je." Kamar a mafarki take ji, sai dai bata tashi ba. Amma da abin ya tsananta sai ta daure ta farka. Tana farkawa ta ji muryarsa garau yana kiranta kamar a waje. A fucajen ta sako kan gado tana ƙoƙarin kaiwa bakin ƙofa. Kiran yana daɗa tsanantawa sai ta amsa a ruɗe ta ce, "Na'am, gani nan zuwa." Kwaf ta ji an rabke ta da hannu, wanda ya sa ta juyawa baya cikin firgici tana zaro ido. Za ta buɗe baki ta magana amma ta kasa, daga nan ba ta ce ba, ta ɓace ɓat a ɗakin. Hakan na faruwa wani ƙaton baƙin laya ya wujigo daga sama ya faɗo gaban su Zara. Nan ma sai da ta tsorata ta ja. Boka ya dube ta ya ce, "Aiki ya gamu. To ɗauki nan." Ya mata nuni da abin. Ba laifi ta sa hannu ta ɗauka. Ya ce, "Yanzu kishiyarki ta tafi kenan har abada, ba ita ba ku. Wani duniyar daban za su kai ta. Wannan sihirin bai da magani wajen wani boka ko malami sai Allah." Ya bushe da dariya ya ce, "In har da a ce mijinki zai mata magana ta ji ta amsa, to za ta samu waraka, amma ina za ta gan shi?" Ya fashe da dariyar mugunta. A nan Zara ta yi murmushi, at least an kawar da Swan ba tare da an kashe ta ba, wannan ma ai yayi. Ta shiga godiya ma boka.
Ya ce, "Ni babu ruwana da wannan, da abin da ke hannunki shine za ki ji da shi yanzu. Ki je da shi gida, a dungun ɗakinki za ki ajiye, kowane lokaci ya yi buƙatar jini za ki nemo masa." Ahujajen ta wurgar ƙasa ta ce, "No, ba zan iya ba jini. Boka, aina zan samu jini ne kuma?" Ya bushe da dariya ya ce, "Kina ma tambaya na ne? Ashe kuwa za ki haɗu da ƙalubale kala-kala a rayuwanki in kika saɓa musu sharuɗansu. Idan ba jini ai akwai kuɗi, amma ki sani kuɗin siyar kan mutum za ki na bashi." Ta ɗan harare shi gefen ido ta ce, "Ok, kana ji? Ok, na ji magana, ina da shi shikenan." Ko ya ce mata eh. Ba ɓata lokaci ta bar wajen ta koma gida. Gaba ɗaya abin ya zama mata kama a mafarki, yanzu babu Suhan, babu wannan cikin da ake ta riritawa. Tana shigowa sai ta biya ta ɗakin ta ta duba kowa kan ne da gaske. Bayan nan ma ta duba ko ina faɗin gidan ta bi tana bincike, ba wanda ya ce mata ya ga Suhan. Wajen ƙarfe 8:30 na safe ta tambayi Majid, shi ma ya ce aka ce ai ya fice tun 6:30, alamar wani abu ne na gaggawa ya fitar da shi. Kenan ma lokaci da kaɗan da fitarta ita ma ta fita, shi ma ya fita. Tsabar yadda take ji an sauke mata wani nauyi a ranta sai ta ɗau wanka ta yi breakfast kawai ta wuce ofis. A kan wani ƙatoton ghetto street na bayan gari take kwance a rigingine a kan wani ƙatuwar ƙazamar bola. Bayan gari ne sosai amma ba nan Najeriya ba ne, yana can wajejen Nijar. So wajen gaba ɗaya a bushe yake kuma abin tsoro. Bayan kamar awa 2 ta farka ta tashi saboda mutane har sun soma cincirin dan kallonta. Ga ƙatoton ciki a kan bola tana kwance. Ciwon kai da ɗaurewar tunani ya sa ta riƙo kanta tana shaƙar wani gwamutsatsen wari. Gefe da ita ta ci karo da wata ƙazantar kashi, ga ruɓaɓɓen kayan bola sai fararen tsutsa da suke fitarwa. Ba ta cikin hankalinta amma ta miƙe a firgice ta soma dube-dube. Ta kasa yadda ta ya aka yi ma ta shigo nan, bare wani abu dai kawai yake ya faru da ita amma kamar bata nan. A sanye ta sauko kan bolar tana waige-waige, mutane suna binta da kallo ko mahaukaciya ce. Bata kula ba ta tsakura su ta wuce. Tafiya take abinta babu takalma, duk inda ta sami inuwa sai ta huta kaɗan ta tashi ta ci gaba da tafiya. Gefen su Majid kuwa tun dawowarsa yake faman neman ta amma shiru. Abu wasa-wasa hankalinsa ya soma ɗaguwa. Duka inda ya san zai iya za ta iya zuwa ya tambaya. Asibiti, gidan mom, har can Kaduna ko ina ya tambaya amma kowa ya ce ba ta leƙo ba. Yanzu ƙarfe 2 ne na rana, ya kasa zama ya kuma hana kowa shan ruwa, yana so ya ji ina Suhan take tun safe. Gaba ɗaya yake jin tashin hankali a ransa sai ya tsananta ma kansa abin. Haka kowa ya yi tsiro-tsiro a gidan baya kawo wani tunani a tukunna, amma sai ya ba da time ya ga ko za ta dawo ko ba za ta dawo ba. Yana dama ne amma ran shi ya ɓaci, ya ce to lallai in Suhan ficewa ta yi ba ta sanar da shi ba yau ba, koma me dalilinta sai ya mata faɗa sosai. Don haka kawai yake jin bugun zuciya. Daga can kuma yawo take ba kama kafar yaro, ga yunwa ga ƙishin ruwa da yake damunta. Ga ta kuma kyakkyawa da ita, sannan fes-fes take, kowa yake kula da ita. Amma yanayin yadda take acting sai kawai ake mata kallon mahaukaciya ce. Wani bin ma hankali yakan zo mata, wani bin kuma hauka take yi muraran. Daga ƙarshe yunwa ya sa ta rakuɓe a wani gefen rijiya tana karkarwa tana fidda ido. Nan ta soma kuka gwanin tausayi.
Ya Allah, zuciyarta take faɗa cikin tsananin neman taimako, bakinta na rawa. Tana so ta tuno kanta amma ta kasa. Da ƙyar wani yaro ya bata ruwa ta sha. Ta koma gefen gindin bishiya ta shiga ɗiban bacci mai nauyi. Na a ƙasa ba ta ko damu ba. Ƙarfe 6, 7, 8, 9 na dare lokacin Majid har ya gama zaga ko'ina a garin Abuja, bai jiyo ƙanshinta ba bare mai kama da ita. Zara ta san hakan zai faru, dole sai ta bashi fili ya ji da haukar rashin Suhan da zai yi kafin ta sa ya mance da ita kwata-kwata su ci gaba da rayuwarsu. Daga cikin masu tsaro a gidan kowa sai da ya yi barin baki ta masu aiki ɗin sosai suka razana da yanayin yadda yake yi musu tsawa da magana da kakkausan murya cikin tashin hankali. Gaba ɗaya zargin su yake, ya ce ba wanda zai huta sai an nemo masa matar shi, ko bacci bai yi ba haka ma a gidan Zara kawai take ta harkokinta. Bata ko damu da abin da yake ciki ba, asali matan da ta ce masha Allah, Allah ya kyauta, ba ta ƙara tahowa inda yake ba. Abu wasa-wasa aka ci kwana 2 babu Suhan, sai da mom ta ɓata rai ta tsawatar masa kafin ya ƙyale securities ɗinsa suka samu nutsuwa. Ba wanda ya yi tunanin hutawa har lokaci guda. Ita kanta mom ta kwana bata iya rantsawa ba, maganin hawan jini ke sa ta baccin dole. Ga Anti Jamila tana kira akai-akai tana so ta ji ya ake ciki. Yadda ita ma ta ɗaga hankali ya sa bai kawo tunanin ko Suhan na tare da su ba. Yayi yayi ya faɗa da zuciyarsa, idan ya zauna sai ya yi kuka yana tambayar kansa ina ta shige ta bar shi har kwana 2. Yana jin wani iri, ko abinci baya dubawa bare wani abu. Bayan sati guda lokacin mom ta dawo zama da su don dole, Majid na neman mafita a hankali su kuka yake sakawa ko da yaushe. Sai ta rarrashe shi sosai kamar ƙaramin yaro kafin take samun kunne. Ba ɓata lokaci ya sa miliyan 15 a hannu a midiya wa duk wanda ya samo masa ita, ko labarinta aka bayar a hoto ko ina ana rububi a kan abin. Da ƙyar Zara ke duba shi saboda yanzu take daɗa gaskatawa a ranta cewa Suhan ita ce matar da kawai zai iya zama a rayuwarsa ba ƙarya. Ta ce za ka magaji ka bari, a da can babu ita a rayuwarka, ni ce. Ranta na ɓaci in tana duban shi a duk lokacin da yake bacci a takure. Ga sallaya a nan gefe a ƙasa, alamar sallah yakan yi yana roƙon Allah. Daga can Nijar Suhan yanzu ta zama an gana kowa ya santa unguwar da take. Har ta soma sanin yadda za ta nemi abinci ta ci komai ƙazantarsa, komai kuma rashin kyansa. Gaba ɗaya ta yi datti ta dawo kalar hauka saboda a ƙasa take kwanciya a duk inda ta yada zango. A satinta na biyu da barin gida ranar tana kan tsine-tsinenta a ƙasa tana neman abin da za ta ci. Har yau dai ba wanda ya santa sai za ta yi kuka kuma ake jin sautinta. Daidai alama ko mutum ya mata hannu ta wannan kam tana ganewa in an ɗaga mata hannu. A kwana a tashi ta shiga target ɗin irin ɓata garin nan na wajen unguwa saboda bayan gari ne nan ɗin wasu yara maza ɓata gari suka jawo ta da sunan za su ba ta abinci. Bayan sun lura ta galabaita gashi da ƙyar take tura cikinta na wata 8, ko da yaushe tana tafiya abin a tausaya. Su kan ba su damu ba, suna son ne su tara da ita kamar yadda suka saba yi wa mahaukata mata, wasu har ciki suka musu. Allah ya kare dukkan musulmi daga irin wannan musifa.
A dinga kama mahaukata wanda aka ga ba su cikin hankalinsu mata ana musu fyaɗe har da ciki, kuma Allah ya shiryu masu aikata wannan, amin summa amin. Ranar haka suka taru suka toshe ta ta ko'ina suna mata dariya. Shi ne rana ta farko da ta fara kuka mai tsayi tana neman taimako. Ganin idonta ma kawai zai sa ka san ta tsorata. Ba ta da hankali amma ta fahimci ko me suke so su yi mata. Ba ta da muryar ihu sai ta soma wasa da su tana zagayawa tana kuka sosai. Dariya suke irin nasu na rikakkun 'yan daba suna maganganunsu na 'yan shaye-shaye. Ɗayan ya ce tun da su huɗu ne, su yi mata irin na Indian film, su ba ta hanya ta soma gudu sai su cafko ta su aikata abin da suke so. Suka kwashe da dariya sai suka ba ta hanyar guduwa. Tana kuka a tsorace ta zame ta gudu tana waige sai binta suke da dariya sun san ba inda za ta iya zuwa, duk anguwar an san su. Ɗayan ya daka tsalle ya ce gaskiya ya isa haka, lokaci ya yi, bari na kamo ta. Ya sa gudu zai kamo ta, a razana ta saɓule ta faɗo jikin wata mata. Abu jajan ta ɗago kai cikin tsananin kallo da magiyar fuskar tausayi, gashi babu murya sai ido take fiddawa tana hawaye alamar a taimake ta. Gamgam ta riƙe matar tana karkarwa tana kuka mai cin rai da ratsa zuciya. Matar ba ta da imani sosai amma ranar sai da ta ji ɗigon imani wucin gadi ya shigo mata a ranta sai ta ji Suhan ta ba ta tausayi. Tuni gayin nan suka zo gabanta suna ba ta kallo irin na girmamawa a nan sun san Tallabe uwarsu ce a harkar mugayen ayyuka da kuma ta'addanci. Ta sa Suhan a bayanta ta ce kai ko ba ku da imani ne, me za ku ci a wajen yarinyar nan? Mata da ƙaton ciki babu sauran abin da za ku samu. Shashashu kawai. Ɗaya daga cikinsu ke mai da murya yana ƙunƙuni ya ce haba oganniya Tallabe, ke kam kin san yanzu irin waɗannan muke so. Don Allah ki ƙyale mu mana. Sai suka mai da abin wasa. Me yasa kike haka ne kawai ki ba mu ita kawai. Suhan ta kame rigarta tana laɓewa a bayanta tana rawar ɗari kuma wacce take gana abin da suke cewa. Matar ta ce an ƙi a baku ita, shashashin banza kawai. Kan na buɗe ido kar na ga kowa a nan ko na feɗe cikin yaro. A tsawace ta faɗa tana musu mugayen kallo. Ba musu suka watse suna ja mata Allah ya isa a ransu. Kafin ta juya ta kalli Suhan tintini ta tsuguna ƙasa gwiwarta ta haɗa hannu waje guda alamar godiya tana kan bulbula hawaye masu taɓa zuciya. Talaba ta yi shiru ta ji wani ciwo, ita ma mace ce, sai ta soma tunanin me ya kawo wannan kyakkyawar mace nan wajen kara zube. Ba ta tsaya dogon nazari ba ta kamo Suhan ta tafi da ita gidanta. A nan take kula da ita tana ba ta abinci da sauransu. Har ta soma bincike ta cewa Suhan ba 'yar ƙasar ba ce ba ma kwata-kwata. But amma kuma tana so ta kare ta daga irin abubuwa. Gaskiya imani ya mata kaɗan a zuciyarta. Gashi Suhan ba ta magana bare ta tambaye ta labarinta. Ko a shirme ne ta gaya mata ta lura wani lokacin hankali yakan ɗan shigo mata. Wasa wasa Suhan ta dawo 'yar gidan Tallabe. Satinta 3 kenan bata san ya Najeriya take ba. Takan je ɗiban ruwa ta ɗauko ƙaramin baho a kanta ta dawo gida da shi. Hakan sa ta wanki da shara da sauran ƙananan ayyuka. Kuma Tallabe tana ba ta kariya da abinci da sutura tana sawa. Ranar da cikin ya kai wata 9 cas Suhan ta soma zazzaɓi sosai. Sai take ganin abin da ke cikinta yake motsawa, amma aljani sun riga sun riƙe dam sun hana haihuwar. Lokaci-lokaci take naƙuda amma sam babu ci gaba. In yayi ya ba ta wahala sai su ɗauke abinsu su da normal tana aikinta.
Majid kam gaba ɗaya yana asibiti, sati guda ya yi ana saka mishi ruwa. A kullum yaumin sai ya sa an ƙara kuɗi akan kuɗin da zai bayar a nemo masa ita, amma shiru ba labari. Momi Rabi'atu kullum sai ta yi masifa ma Zara akan haukar da Majid yake yi akan batan Suhan. Zara ta ce, "Ai baki ga komai ba Momi, a hakan ne za a ce na zauna da ita bana haihuwa? Ki fa dubo yadda ya ƙwallafa ta a rai. Na san ba don mum ɗinsa tana tare shi ba, wallahi da ya shiga duniya zarari. Momi, kin san ranar da na je wai zan gwada bashi baki na rarrashe shi. Kula yake yana roƙo na gaya masa ko ni na ɓoye masa matar shi, wai don Allah na fito da shi. Wallahi wasu maganganu da yake faɗa min har yana sa na fargaba, ban sani ba abin nasa har ya kai haka. Gaba ɗaya ya rasa komai nashi, ya rasa tunanin shi, ya zama mahaukaci. Har cewa yake shi kan mutuwarsa kenan ta zo mishi, muddin bai same ta ba, ba zai iya ba. Gaba ɗaya ni abin ma abin kunya, akan cinya na fa yake faɗa min zai mutu akan wata mace." Ta faɗa a raunane cikin ɗacin rai tana taɓe baki. Momi ta taɓa baki cikin ƙuna rai ta ce, ita ma tana girgiza kai ta ce, "Tabɗi jam. Aiki ja a kanku, Allah ya sawwaƙa. Wannan ai sakarci ne da rashin tarbiyya. San Majid ɗin kuɗin nan bai da kunya. Ko irin jarumtar nan ma na maza ba zai yi ba. Sai ka ce ba cikakken soja mai matsayi ba. Ikon Allah kenan." Zara ta ce, "Oho mishi, ai kuwa zai yi, zai bari saboda ba zai rayu da ita ba. Sai na san yadda zan yi nasa kuma ya mance da ita, sun ishe ni har ga Allah." Mom ta ce, "Yauwa, ya ake ciki ne? Kin ji wani motsi daga wajen boka?" Ta ɗan yi dube-dube ta ce, "Momi, dama maganar da nake so mu yi kenan da ke. Kin san me? Wani abin da boka ya bani ranar ya yi min magana, amma kin sa a mafarki yake zuwa ko?" Ta ce, "Eh, sai me?" Ta ce, "Cewa ya yi Suhan na lebo, amma sun riƙe haihuwar, tana can wani gari tana hauka." Momi ta yi murmushi ta ce, "Amma kin san nawa ya sa na ajiye masa?" Ta ce, "No." Cek ta zaro a jakanta na zunzurutun kuɗi miliyan 80. Momi ta ɗaura hannu a ka ta ce, "Wayyo Allah, wannan uban kuɗi a kan ni. Gaskiya hakan bai yi ba, ai abin ya yi yawa, wannan ma da kashe ta aka yi ai da kowa ya huta." Zara ta firgita ta ce, "Momi, ki daina cewa haka, kin san fa an ce za mu fesin abubuwa da yawa idan muka karya namu alkawarin, to ki kwantar da hankalinki. Da na shiga a harkar yanzu kam mutane ba gwara na biya ba." Momi bata ji daɗi ba, amma sai ta daure kawai ta ce, "To shi kenan. Amma gaskiya kuɗin yana yawa, mu ba mu ci ba ana ba wani shege. Ai sama kan bai yi ba." Sai gwab wani abu ya faɗo kan kaɓarta. Lokaci guda wajen ya baƙi ya soma haurowa kamar ƙurji. Duk suka ruɗe suka burkice, nan ta shiga ihu. A ruɗe Zara ta ce, "Momi, ina ga su ne suke miki gargaɗi. Kin gani ko? Ai sai da na ce ki bari zan yi kin yi shiru." A ruɗe Momi ta shiga ba da haƙuri tana kuka tana cewa ba za ta sake ƙorafi ba, su cire mata abin. Lokaci guda suka cire mata ta dawo daidai. Minti 2 ba ta ƙara ba ta ɗau jakarta ta tafi ta ƙyala Zara a nan. Ranar Suwan na ɗiban ruwa Tallabe ta zo ta kira ta. Keken kori kura ta ɗaura ta kai ba imani suka kai bakin wani hanya. Manya-manyan motoci ne sosai na safarar kayan noma da sauransu. Hannun wata mata ta danka Suwan ta ce, "Ba ni kuɗi na, ga mace nan har da ciki. In ta haihu riba biyu, Ga abin cikinta, ga sabuwar ƙarin kasuwanci. Matar ta kalli Suhan da kyau, sai zara ido take. Ta ɗauko kuɗi mai shegen yawa ta ba Tallabe, ta juya abinta. Kuka Suhan ta fashe da shi gwanin tausayi tana bin Tallabe. Ana rirriƙe ta, amma sam Tallabe ta ƙi ta juya baya. Bare ma ta kalle ta, don ta san Suhan ita mace ce na farko da ta so ta dawo mata da imani cikin zuciyarta. Haka matar nan ma ta yi Suhan ƙarfi da yaji, ta sa ta a mota suka kama hanya. Ta yi kuka har ta gaji, ta dawo ta yi shiru ta rabka tagumi. Bayan wani doguwar tafiya ta buɗe ido, sai gasa a wani waje daban wanda aka fi sani da Lagos a Najeriya. A nan ma a bayan gari suke. Sunan new madam ɗinta Madam Kada Ice. A gidanta ake sayar da mutane iri-iri akan kowane farashi. In ma karuwanci za ka kai su ba ta damu ba, in ma kashe su za ka yi can maka, ka yi alheri da mugunta su bai dame su ba, ita dai kawai za ka ba ta kuɗi shi kenan. Duk wanda aka kawo Suhan da su an sai. Gashi ganin kyau da dirin halitta na Suhan ya sa ta sa buri mai ƙarfi a kanta. Ga abin cikinta, a kullum gani take Suhan za ta haihu, amma sai dai ta yi naƙuda gadan-gadan, amma babu haihuwa. Abin har ya so madamunta. Kuma ya so madamun kowa na wajen sosai. Tun ana mata na baƙunta da tausayi har aka so share ta. Kande Ice tana jira dai ta san don duk yadda aka yi watan wata rana Swan za ta haihu don dole. Yanzu babu mai kula ta in tana naƙuda na ta har ta yi ta gama abin ya lafa. Daga can kuma duk randa Swan ta motsa sai abin nata ya buƙaci kuɗi mai tarin yawa a wajen Zara. Kan aje ko'ina ta kwashe miliyoyi daga akawun ɗinta har wajen guda uku empty. Gefen Majid kuwa an da shi gida. Yanzu addu'a sosai yake yi a masallatai da ko'ina. Yau Suhan ɗinsa watanta ɗaya rabansa da ya ganta. Sai ya dawo shiru-shiru, da ƙyar ya sa nutsuwa ma kansa. Mom da Anti Jamila ma su ma ba su gajiya da bincike da neman taimako, ana musu istihara. Kaf ɗinsu sun ƙi gaya Majid sakamakon istihara. Kawai dai sun san ɓatan Suhan ba na alheri ba ne, sihiri ne mai ƙarfi. Su kansu malamai ba su samu faɗan cikakken bayani ba. Amma tabbas sun gaya Mom Suhan na cikin mummunan halin wahala da neman taimako. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.